Wasu 'yan ƙasa na gari ne dai suka yi ƙara ga hukumar ta Hizba, a inda suka zargi wannan mutum da suka ce mai aikace-aikace a wani yanki na kasuwar ta Singa da ke nan Kano, yana amfani da damarsa wajen haikewa 'ya'yan mutane. Wanda irin hakan ne ma har mai faruwa ta faru tsakaninsu da wannan yarinya da shekarunta na haihuwa baki ɗaya ba su wuce 14 a duniya ba. Gabanin hakan dai, ɗaya daga cikin waɗanda suka yi ƙorafin a hukumar ta Hizba ya yi ƙarin haske dalilan da suka tilasta masa zuwa hukumar ta Hizba, domin dai a cewarsa su kaɗai ne za su taka wannan mutum birki.
Sunana Abba Abdullahi Dogo, wanda ake wa lakabi da Abba Dogo Investment.
Kamar menene ku korafin?
Korafinmu gana a Hisba, mun kawo case na wani bawan Allah da yake gadi a kasuwa, ya yi wa yarinya 'yar shekara 13 fyaɗe. Shine muka ɗauko case muka kawo shi Hisba saboda a biwa yarinya haƙƙinta.
Ku me naku duk kun kane ne kun shigo tun da ba?
To shi al'amari irin wannan ai na kowa ne, in baka haifa ba wani ya haifa maka. Kuma da al'amari da aka ce za ka yi don Allah, dole ka nuna damuwarka saboda yadda aka ci zarafin yarinyar. Saboda a farko an je wajen likita, likita ya ce yarinyar ma bata isa ɗaukar ciki ba, kuma in an samu ciki a wajenta har kuma ba ma za ma ta iya haihuwa ba. To yanzu shine ma babbar damuwa, yana daga cikin abin da ya daga mana hankali. Ya kamata hukuma ta tsaftace irin wannan al'amuran, saboda akwai mabarata da zaka ga suna shigowa kasuwa suna barace-barace, su kuma mutane sukan amfani da irin wannan damar, masu gurɓatacciyar zuciya suna lalata da yara under age, masu ƙarancin shekaru. Muke so da Allah hukuma ta ɗauki mataki, tsatsauran mataki akan wannan al'amarin da yake faruwa.
Sai dai shi ma wanda ake tuhumar ya bayyana cewa lallai mai faruwa ta faru tsakaninsa da wannan yarinya, amma dai wai a cewarsa ya yadda ya amince ya karɓi wannan juna biyu kuma a shirye yake da ya aure ta.
Sunana Abdullahi Sule, mazaunin Kwana Hudu, amma a Gayawa nake.
Ga ka a hukumar Hizba, me ya faru?
Ana zargin da na yi wa yarinya ciki a gun da nake aiki a nan Singa.
To me ya faru kai tsakanin da yarinya? Iya abin da ka sani.
Zuwa take gona, ba ni nake zuwa gunta ba.
Ba tana kawo ma wani abu na sayarwa?
A'a, ni ne nake bata sharar makaroni, taliya in na tara kawai, ko in ba uwar.
Saboda ita da uwarta suke zuwa?
Eh.
Ya aka yi misali har gashi yanzu an zo an ce ana zargin wani abu ya faru tsakanin ka da ita?
Eh, kaddara ce. Yawwa.
Amma misali wani zai ce kamar in aka kwatanta shekarunka da nata akwai tazara ba 'yar kaɗan ba.
Sai sosai ma, haka ne. 52.
Ya zuwa yanzu zargi ake ma ko ka kai ka gamsu cewa eh?
A ni kawai na yin.
Kayan?
Eh, na yin.
To yanzu ina aka kwana?
Yauwa, yanzu sulhu nake nema a yi mana, in ɗaukan nauyin menene menene abin da za su yi yau da gobe zan yi, a ɗora min, a gaya min duk abin da zan iya yi, sati ne ko wata. Matata ba ta nan, tana gidansu, tana gidan mutum.
Abin nufi wai faɗa kuka yi?
A ba abin da muka yi, tana gida, ai a kasuwa nake, tana gida.
To misali wani zai ce kamar idan buƙatar ƙari kake, me yasa ko ba za ka nemi ka aure ta ba ko wani abu makamancin haka?
In za a ban sai in aura, yawwa.
Har zuwa yanzu?
Har gobe.
Kamar yadda ka ce zuwa take gurinka.
Me Ibra ya faɗa? Har bulala aka siya don a kore ta, sai ma an kore ta amma sai da dawo, ka ji ko?
Ita ba ta jin bulalan?
Ba a dake ta ba, zai bi ta a guje, amma in ta tafi sai ta dawo.
Kai a iya sanin kai me yake ka ta kuka?
Eh, kwaɗai, yawwa.
Kai kuma sai ka ɗan ba ta abin da ya sauka. Kamar nawa?
A'a, ga abin da na ce maka, ni kawai shara nake ba su, ko ita ko mahaifiyarta, yawwa.
Yanzu duk abin da ya faru din, ita mahaifiyarta ta san?
A har gaya min ta yi mahaifiyarta, ta ce yarta tana da ciki. Da farko mun yi maganganu da ita, gashi gashi gashi.
Da ta gaya maka, sada ta fara gaya ma, ya kaji?
Ban ji daɗi ba, kuma farko da na musanta.
Na ga ba za su gane ba, sai na ce to kawai na yi.
To kai me yasa ka musanta?
A'a, ai ban musanta ba yanzu. Na ce na yi, ai ta wuce. Tunda na ansa, ai ta wuce. Yawwa, ta wuce. 5,000, ba 5,000 ne ba ma, 7,500 ne.
Su na menene?
Uwar da kai hannu da hannuna da nata na ba uwar.
A matsayin me?
A'a, yawwa, 2,500 kuɗin su kai nan. Eh, 5,000 kuma sun yankin kuɗi 30,000 za a je a yi menene gyaran ciki, ka fahimta? Eh, kawai za su san yadda za su yi da ciki. Ni ba mu ƙara zaman tattaunawa da ita ba, da na ba ta 5,000 ɗin wannan, na ce ta yi haƙuri watan nan ya mutu. Eh, to ban mata magana ba, kawai sai gani ne an zo da ni nan. Ka fahimta? Kawai sai gani ne an zo da ni nan. Amma magana mun gama magana da ita.
Wato kamo ka kai kenan, ba kai ka zo da
A'a. Ga wani da kai aka je? Ni ba kamo na aka yi ba. A gun sana'a ta aka je aka to da ni.
Yanzu kamar ita iyalinka ta san abin da ya faru?
Eh, za ta iya ji.
A ba za ta iya ji ba, ta sani kuma.
Za ta iya ji. Yauwa, ba ta sani ba, za ta iya ji amma tunda inda muke yaro na yana go.
Ɗanka?
Mm.
Kai ɗan naka zai shekara nawa?
Zai yi kamar 17 ko 18 ma.
Kai ka haife shi?
Akwai wansa ma, akwai yaye su. Ta yi aure ko na aurar da ita.